Da shi. Akwai wanda shi annoba APC ne. Kun gan shi? Kun gan shi? Kun gan shi? Shi ma mu ba shi dama domin ya ci hazin da ce. Shugabansa na jiha ya hawa wannan. Jama'a, mu tafa ma Yakubu Lado Dan Marke. Jama'a, mu tafa ma Yakubu Lado Dan Marke. Maliki dan malikin Kurfi kuma dan takarar majalisar ina
Maliki na zana yo
Mai girma darakta janar na wannan kamfen mai albarka da al'umma da suka taru a wannan guri mai albarka, a saurara, lokaci ya yi na wannan taro. Sanata Ibrahim Tsauri, mai girma darakta janar, mai girma ɗan takara mataimakin gaba. Sai a gurguje akwai ciyaman na ƙaramar hukumar Funtuwa wanda zai maraba da baki domin Najeriya! Najeriya! Katsina State! Katsina State! Dukkanin sanatocinmu, dukkanin 'yan majalisunmu na jiha guda 34. PDP nan muna mai fatan alheri kuma mun ji daɗi, mun gode mu 'yan ƙaramar hukumar Funtuwa.
PDP power! PDP power! Nigeria! Nigeria! Katsina State! Katsina State! Sauran 'yan takara PDP. Jama'a, da Allah sai a yi man haƙuri saboda halin lokaci, ba zan iya kiran kowa da kowa ba. Amma abin da nake so in gaya muku, mai girma ɗan takarar gwamna kuma gwamnan jihar Katsina insha Allahu, ga mutanen jihar Katsina a nan. Ku kuma PDP! PDP! Mutanen Katsina, ga Yakubu Lado, ga wanda in an zaɓe shi, insha Allahu zai kawo sauƙi ga rashin tsaro. Mutanen Funtuwa, idan aka zaɓi Yakubu Lado, an zaɓi PDP, an zaɓi Atiku Abubakar. Idan aka zaɓe su, ina tabbatar muku har ga Allah, cikin ɗan lokaci kankane kowa zai iya yin barci da saleba. Zaɓen Yakubu Lado, zaɓen Atiku ne, zaɓen PDP ne. In ka zaɓe shi, ka zaɓi zaman lafiya. In ka zaɓe su, ka zaɓi a biya ma ɗan ɗanka kuɗin makaranta cikin kwanciyar hankali. In ka zaɓe su, ina tabbatar muku cewa manoman Funtuwa da jihar Katsina kowa zai samu taki kamar yadda muka bar shi lokacin da PDP ke mulki, 1780. PDP! PDP! Jama'a.
Tafiyar sai an fidda uwa ƙasar nan, sai an sake zama APC. Sai mun ba ta wuta mun kuma wannan maganar Atiku shi ne.
Ubangiji Allah ya ci gaba da albarkar wannan jam'iyya, Allah ya ci gaba da samun wannan tafiya bai mun ci. Ubangiji Allah ya sa ya zama alheri gare mu da jama'a Najeriya, Katsina State.
Da cikin ikon shi ba mu ikon haɗuwa a wannan wuri a yau domin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe na jam'iyyar PDP tun daga ɗan takarar shugaban ƙasa, 'yan majalisar jiha a wannan wuri, wannan gari mai tarihi, wannan gari mai arziki, wannan gari mai tarihi na siyasa, musamman siyasa ta gwagwarmaya, musamman siyasa ta aƙida, siyasa wacce kowa ya sani a nan garin siyasar su siyasa ce ake yi akan ra'ayi, akan abin da aka yarda da shi. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka yi tunanin mu zo nan Funtuwa mu yi wannan taro domin mu samu albarkacin masu albarka waɗanda suka gina siyasa a nan wurin tsawon lokaci akan aƙida, irin su Allah jikan rai Alhaji Wadanas da makamantansu. Sannan na nan baya-baya akwai su Alhaji Audu Aminci. Sannan muna maku godiya ta musamman. Na farko dai da kuka halarci gangamin yaƙin zaɓe da ɗan takarar shugaban ƙasa zo ya yi a Katsina, kuma aka yi taro, taro wanda ya tada hankali kamar yadda muka roƙa. Dama mun ce muna so a wannan taron a yi ma APC bugun da za ta suma, kuma APC a yanzu haka a some take. To muna so na a saurara nan da kwana 51, nan da kwana 51 sanda za ku jefa ƙuri'a a zaɓi shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya, to a ran nan ne lumfashin APC na ƙarshe a duniya. A ran nan ne lumfashinta na ƙarshe a duniya. A yanzu tana intensive care, saboda haka za a yi ta ja, za a yi ta ja har sai an kai ranar da za a jefa ƙuri'ar 25 ga wata. To da yardar Allah a ran nan ne za a ce ma APC RIP. To ban sani ba ko za ta yi rest in peace ɗin. Lokacin da aka yi taron Katsina, 'yan kwangilar siyasar APC na Katsina, 'yan gidan mai nafkin mai rawan hannu da Tumbuleke daga Katsina da ƙaunin Bila Amalin daga Katsina, waɗanda mun san su ne 'yan kwangilar gida, sai suka ce mashi wai wannan taron wai mutanen Nijar ne muka kwaso, saboda an yi shi a Katsina, wai 'yan Nijar ne. To yanzu wannan taron na Funtuwa, su kuma 'yan Kwatano ne ko 'yan Lome ne? Tun da dai a nan dai Funtuwa tana da nisa da Maraɗi. To can Katsina an ce mashi da ke 'yan kwangila aka yi wannan ai 'yan Nijar ne. Sai yanzu kuma ban san me za su ce mashi ba. Ga dai taro sun gani, ba irin taron su ba wanda ake matsa malaman makaranta su je, wanda ake matsa ma masu ba da abincin makaranta su je, wanda ake matsa ma masu ba, wanda ake ba da tallafin Buhari su je. Wannan taro ne wanda ra'ayi ya kawo mutane, wanda yadda ta kawo mutane, wanda amincewa ta kawo mutane. To muna fata yanda kuka zo lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Kuma muna ƙara tuna muku ranar 25 ga wata za a yi zaɓen wata mai zuwa. Kuma daga yau wannan jirgi na kamfen zai bi ƙananan hukumomi ɗaya bayan ɗaya. Kowannenku za a sanar da ku ta hanyar shugabanninku na jam'iyya waran da za a zo ƙaramar hukumar ku. A ran nan muna gayyata kowa da kowa, namiji da mace, magoyin bayan Najeriya, mai ƙaunar Najeriya, mai ƙaunar jihar Katsina, mai ƙaunar Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina da bala'i da muke ciki. Wannan ba ma magana ce wai ta PDP ba kawai. Duk wanda yake son Zaman lafiya, duk wanda yake son a ci abinci sau uku a gidan shi, duk wanda yake son ya ɗauki lalurar asibitin yaran makaranta, duk wanda yake so ya ɗauki lalurar yaran makarantar shi, duk mai son ya aurar da diyar shi in ta isa aure cikin ruwan sanyi, duk mai son ya tafi kasuwanci, ya te gona, ya yi hidima ta cikin kwanciyar hankali, wallahi tallahi wannan hidimar shi ce, aikin shi ne, kuma jihadi ne. Saboda haka muna neman kowa da kowa ya tabbatar da an yi wannan. A yanzu akwai muhimman mutane a wannan yankin waɗanda suka dawo cikin tafiyar PDP daga jam'iyyar APC, kuma suna suke su koma gida, haka na Ɗandume, haka na Sabuwa, haka na ko'ina. To babu so mu ɓata muku lokaci, amma ina so a gurguje. Akwai Sani Mai Gemu, akwai Fadama, daga sama a ƙasa. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina da muke ciki. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Dakata, dakata. Mu da biyayya, an san mu da karamci da adalci.
Ba ku tabbaci, kamar yadda kuka sani, jama'iyyar PDP jama'iyya ce mai kishin talaka, jama'iyya ce mai kishin al'umma, jama'iyya ce wadda take son ta ga al'ummar ta sun samu natsuwa da kwanciyar hankali, jama'iyya ce wadda take son ta ga arziki ya wadata. Don haka ya zama wajibi a tashi tsaye da roƙon Allah da jajircewa mu ga cewar Allah ya dawo mana da mulkin jam'iyyar mu ta PDP. Kuma ina ba ku tabbaci, duk irin alkhairan da jam'iyyar PDP ta saba sakawa a ƙasar nan, to ina tabbatar muku in Allah kai mu ga nasara za mu yi ma abin da aka wuce ana yi a da. PDP, ina so in tabbatar muku da ni da sanatoci na da 'yan majalisar mu na tarayya da 'yan majalisar jihohi za mu tabbatar da cewar mun zauna muna aiki tare domin mu ga cewar mun kawo ci gaba a jihar nan. PDP, kuma ina so mana 'yan majalisar mu na jihohi guda 34 an yi alkawari amana, duk wanda ya da amana daga hannu. An ɗauka za a zaɓa an yi Allah ba mu nasara yadda kuka.
Of Nigeria and the competency of Our Excellency Professor Award.